Ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe.
Ilimin malamin dabbobi yana da amfani, ilimin lissafi yana da amfani, ilimin kaza yana da amfani, ilimin geography yana da amfani, ilimin biology yana da amfani, ilimin chemistry yana da amfani, amma ilimin lauya daga ka daina ƙarya he da ku.
Tofa turkashi! Zazzafan martanin shehin malamin Sheikh Muktar Zindar kenan ga lauyoyi kan irin halin da ake ciki a yanzu haka a jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, a yanzu haka dai ɗauke muke da rahotanni da labarai kan al'amura da dama. Kamar yadda kuke gani dai a yanzu haka, wata sanarwa da hukumomin jamhuriyar Malin, gwamnatin Mali suka sanar, sun cafke wani Bafaranshe wanda ake zargi da haɗa baki da hukumomin leƙen asirin ƙasar Faransa domin yin juyin mulki tare da sa hannun ƙasashen duniya. Sannan kuma an kama wasu manya-manyan janar-janarar na sojin ƙasar kamar yadda za ku ji. Haka zalika, a ɓangare guda, ministan tsaron ƙasar Rasha sun gana da ministocin tsaron AES, Nijar, Mali, Burkina a ƙasar Moscow tare da ƙarfafa alaƙar soji da kuma ƙarfafa alaƙa ta danƙon zumunci a tsakaninsu kamar yadda za ku ji, inda za ku ji mu ɗauke da rahotanni da labarai kan halin da ake ciki a jamhuriyar Nijar ɗin, inda aka fara gudanar da yajin aiki wanda ƙungiyoyin lauyoyin ƙasar Nijar ɗin ta fara, inda 'yan ƙasa da dama suka bayyana ra'ayinsu. Sannan ƙungiyar sun nuna ƙofarsu a buɗe take domin yin sulhu ga gwamnati kan wannan mataki da gwamnatin ta ɗauka wanda ya hasanadiyar suka fara gudanar da yajin aiki. Sannan a ƙarshe za ku ji zazzafan martanin Sheikh Muktar Zindar dangance da wannan al'amari da yake kaiwa yake komowa tsakanin lauyoyin ƙasar da kuma gwamnatin ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali daki-daki, dalla-dalla domin saurara cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya. Wannan zan ce ai sauraro lafiya.
Sun sanar da cafke wani Bafaranshe da suke zargi da yin aiki da hukumar leƙen asirin Faransa, tare kuma da zargin wasu ƙasashen ƙetare da hannu a yunkurin kawo cikas ga hukumomin gwamnatin mulkin sojan ƙasar. A cikin wata sanarwa da aka yada a kafar talabijin ɗin Malin a daren jiya Alhamis, gwamnatin ƙasar ta ce baya ga ɗan ƙasar Faransar, ta kuma kama wani gungun sojoji 55 da ke neman tayar da zaune tsaye bayan wani yunkurin juyin mulki da bai yi nasara ba. Sanarwar ta kuma ce ana ci gaba da gudanar da bincike domin zaƙulo ƙarin waɗanda ke da hannu a wannan lamari, tare da tabbatar da kama wasu manyan janar guda biyu, ciki har da tsohon gwamnan yankin Mopti, Janar Abbas Dambele, wanda aka sauke daga mukaminsa a baya-bayan nan. Ministan tsaron Rasha da takwarorinsa na ƙasashen AES da suka hada da Mali da Jamhuriyar Nijar da Burkina Faso sun gudanar da wani babban taro a jiya Alhamis a birnin Moscow. A yayin taron da ke zama irinsa na farko, ministan tsaron Rasha ya bayyana ƙarara yadda barazanar 'yan ta'adda ke karuwa a ƙasashen uku na yankin Sahel, tare kuma da jaddada ƙudurin Rasha na ba da gagarumar gudunmuwa domin yi wa tufkar hanci. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ambato ministan tsaron Mali, Janar Sadio Kamara, na cewa a halin yanzu haɗin gwiwa a fannin tsaro shine babban ginshiƙin alaƙa a tsakanin ƙasashen AES da Rashar, tare kuma da jaddada buƙatar ƙarfafa wannan alaƙa. A ƙarshen taron na Moscow, ƙasashen na ƙungiyar AES da Rasha sun rattaba hannu kan yarjejeniyar ƙarfafa ƙawancen soja a tsakaninsu cikin fahimtar juna da kuma martaba maradin kowane ɓangare.
Hausa daga Jos, Najeriya.
To a makwabciyar Najeriya, wato jamhuriyar Nijar, a yau ne lauyoyin ƙasar suka shiga yini na biyu na yajin aikin kwanaki 2 da suka tsunduma a faɗin ƙasar, da nufin tilastawa gwamnatin mulkin soji da ta janye matakin rusa ƙungiyoyin alƙalai da ta ɗauka a baya-bayan nan. Wakilinmu na birnin Yamai, Gazali Abdu Tasawa, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Bayanai dai sun nuna da cewa a kowace rana ta Allah ana gudanar da shari'o'i akalla 60 a gaban kotuna a faɗin ƙasar ta Nijar. Kuma akasarinsu zaman shari'o'in na gudana ne tare da lauyoyi da ke kare mutanen da aka gurfanar. Sai dai a ranar farko ta wannan yajin aiki da ƙungiyar lauyoyin ta tsunduma a faɗin ƙasar, ta ce kwalliya ta biya kuɗin sabuli. Kamar da yadda Maitar Rahman Usman, ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar lauyoyin ƙasar ta Nijar, ya bayyana.
Wannan yajin aiki ya samu karɓuwa saboda mun kyakkewaya kuma da dukkan bayanan da suka zo mana, babu wani lauya wanda ya tafi kotu ko gendarmerie wajen enquete ko kuma duk wani waje inda ake buƙatar lauya. Kuma banda aiki na kotu, kowane lauya yana da ma'aikatar shi ta kanshi, kowa ya riƙe, ba wanda ya fito wajen aiki. Kuma hakika yajin aiki na lauyoyi yana da tasiri bisa kan harkar shari'a, saboda akwai wasu babban kes wanda ba za a yin shari'a ba dole sai da lauyoyi.
A nan birnin Yamai ma dai za a iya cewa yajin aikin ya samu karbuwa, domin kuwa akasarin kotunan da na ziyarta na tarar da ɗakunan shari'a na rufe. Kuma wasu daga cikin mutanen da suka zo halartar zaman shari'un 'yan uwansu sun bayyana damuwarsu dangane da halin da suka tsinci kansu a sakamakon yajin aikin.
Sunana Abdulmalik Ahmadu. Eh, shari'a gare mu na wani yaron mu, kama an yi mai kazafi. To yanzu mun zo dai wanga shigan mu na uku ne. Aka ce kuma babu aboka.
To ya kuka ji dangane da irin yadda kuka zo shari'ar nan ba za a yi ta?
Gaskiya ba mu ji daɗi ba, tunda muna son abun ya ƙare, saboda sauran ma daga ƙauye ne suke zawa kullum, suka shige kuɗin mota su zo kuma shuru su koma.
Sunana Mamman Zayyanu. Amma dai shari'a ce mun ka zo. Eh, mun iske kuma wuri liƙe. A gaskiya ba mu ji daɗin haka ba, saboda da kawai na zo nan ga.
Shi dan uwan naku kenan ba ku gan shi ba, a kawo shi ba?
Ba kashi ba, mu gan shi ba ne.
Sai dai ƙungiyar lauyoyin ƙasar ta Nijar ta ce yanzu haka ƙofofinta a buɗe suke domin hawa teburin tattaunawa da gwamnati domin samun maslaha ga kawo ƙarshen wannan takon saƙa, wanda Metar Rahman Usman na ƙungiyar lauyoyin ƙasar ta Nijar ya ce ba alheri ba ne ga ƙasa.
In akwai matsala irin haka wadda ta faru, zamna ake a tattauna da duka ɓangarori domin a samu maslaha. Shi rikici bai ya gyara kowa. Muna so a yi zaman lafiya, komi ya tafi daidai a ɓangaren shari'a da ƙasa ma gaba ɗaya.
Lauyoyin ƙasar ta Nijar dai sun shiga wannan yajin aiki ne domin kawo goyon bayan su ga ƙungiyoyin alƙalan ƙasar Nijar, waɗanda gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta rusa a bisa zargin su da yin ha'inci a cikin aikin su. Gazali Abdou Tasa.
Da Allah tsaya ka yi. Yanzu aka ce ƙasar Nijar ta koma Ƙur'ani da hadisi. Shari'an nan ta koma Ƙur'ani da hadisi ce. Da juji da aboka mai matsayinsu? ‘Yan dako. Daidai yanka rake. Domin ilimin da kai daman shari'a ce ka karanta ta wani ɗan iska da su ma sun daina amfani da ita. Kake cutar ‘yan uwanka da ita. In aka canza ta, da za ka fasarawa. Daman kundin tsarin mulki da aka ce to an maida shi Qur'ani da hadisi, kai ba ka san Qur'ani da hadisi, he dai da ku. Da likita ne kai sai ka koma ƙauyen ku ka raka allura. Da injiniya ne kai ka koyi gini sai koma ƙauyen, kaga ilimin injiniya da amfani, ilimin likita yana da amfani, ilimin malamin gona yana da amfani, ilimin malamin dabbobi yana da amfani, ilimin lissafi yana da amfani, ilimin kaza yana da amfani, ilimin geography yana da amfani, ilimin biology yana da amfani, ilimin chemistry yana da amfani, amma ilimin lauya daga ka daina ƙarya he da ku. Yau ana ce an koma Qur'ani da hadisi.
An gane. Mun yi sama ka huda mun yi sama
Eh, ya zan tabbata duk inda ka ji lauya dole koyi, duk inda lauya ke dole koyi ba demokuraɗiyya. To na ji in ba demokuraɗiyya me ya baka abinci? Me yasa haka jirgin sama kewa da kai? Wane ne kai? Zance ne ka sani, kuma zancen na kaskantattu shi ne ka iya, saboda shi kake biyan ka. Da an daina zancen yan iska din wani aka dawo zancen rabbul alamin, kai baka san koyi ba ciki. Kaga he da ko he dai a yanka raki. Yana ne dan kun ji juji na zai haɗa a ka ko ba demokuraɗiyya kan ku ɗauki wani abin da za su ci abinci da ke kariya ilimin su ne. Ya koma mutane wani ma bara da haka ne shi wannan zancen banza ne, wai ku ce ku riƙa wannan abin da ya kamata ku yi, ku dawo a hayacin ku na musulmi. Mu sanda musiba ta same mu, demokuraɗiyya ta ƙaƙaba mana jarabobi iri daban-daban, ta gayyato duniyan kafirai ta shigo mu, aka raka kanu dokoki iri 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 iri. Ta muka yi mu je demil ban su yi zaɓe. Ka san wanda za ka zaɓa? Shi wanda za ka zaɓan waye ma garantin mutumin kirki ne? Ba bisa tsarin ne ake ba? Ni yan Nijar suka koma.
Allah.
Sai muka yi mun bar ba Allah ya mana zaɓi, mu ban mu da zaɓi.
Mu mun yi wayo tun 1993. Daga nan muka yi wayo, muka ce mun bar ma Allah zai ban mu.
To wannan kenan. Shehin malamin Shak Muktar Zindar kenan ɗauke da zazzafan martani wanda muka tsako muku dangance da al'amarin da ya shafi lauyoyi, wanda a yanzu haka dai jim kaɗan bayan da gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ɗin ta ɗauki matakin rushe wasu ƙungiyoyi na lauyoyi, sai gashi a yanzu haka lauyoyin dai sun fara gudanar da yajin aiki a kafatanin ilahirin faɗin ƙasar, wanda hukumomin jamhuriyar Nijar ɗin sun yi haka ne duba ga irin laifuka da kuma duba ga irin aiki da suke gudanarwa na ba daidai ba akan wannan aiki nasu na lauyanci, inda suka gudanar da al'amura da dama wajen rushe wannan ƙungiyoyi, kamar yadda minista ko mu ce kamar yadda ministan ya bayyana cikin wata sanarwa da ya fitar a cikin wannan mako da ya fita. Haka zalika, masu sauraro, kun ji irin halin da ake ciki a ƙasar Mali, wanda a yanzu haka dai aka cafke wani Bafaranshi da ake zargi da sa hannu wajen kitsa juyin mulki a ƙasar ta Mali, kamar yadda rahotanni suka fita. Haka zalika, ƙasashen AES, ministocin ƙasashen nasu dai Nijar, Mali, Burkina sun gana da ministan tsaron ƙasar Rasha a jamhuriyar ta Rashan a ƙasar Moscow, inda suka tattauna batutuwa da dama, musamman ma akan abin da ya shafi alaƙa ta ƙarfin soji da kuma kawo ƙarshen matsatsalu na rashin tsaro a faɗin iyakar ƙasashen AES ɗin, wanda ƙasar Rashan za ta dafa a cikin wannan al'amari. To muna roƙo Allah ya ƙara shiga cikin lamarin AES ɗin da ma ƙasashen Afirka baki ɗaya. Masu sauraro, za mu so mu ji kwamen ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke shi cikin wannan tashar ta mai albarka ta Hausar mu TV. Don nan zan ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.